Gaskiya ƴan Maraɗi, kun nuna wa 'yan Nijar halacci, kun nuna wa 'yan Nijar cewa ku ne cibiyar kasuwancin ƙasar Nijar. Kuma haka ake so, haka muke son mu ga Nijar ta kasance, kowa da kowa ya tashi tsaye a cikin ƙasar Nijar, musamman wurin harkar ginin ƙasa. Gaskiya ba abin da za mu ce ma 'yan Maraɗi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan Maraɗi, wannan saƙon naku ne. Eh, ku saurara da kyau ku ji yadda al'amura ke faruwa domin kun yi abin bajinta. Ko kuma mu ce duka wannan saƙon na 'yan Nijar ne baki ɗaya, kai da duk ma sassan duniya baki ɗaya. Domin abin da za a faɗa kan 'yan Maraɗin abu ne wanda ya shafi Nijar gaba ɗaya, ya kuma shafi dukkanin ma al'umman duniya baki ɗaya. Da haka ku biyo mu ciki domin ji da ganin shin meye 'yan Maraɗin suka yi, wani irin ƙwazo da bajinta suka yi wanda ya kamata a ce kowa da kowa irin wannan ƙwazo ɗin. A 'yan kwanakin idan ba ku manta ba, ana ta samun ci gaba a Nijar ta inda mai girma Abdurrahman Tchiani har yake ƙoƙarin shiga wasu yankuna domin wato aiwatar da wasu ayyuka na ci gaban ƙasa. To, muna muku fatan alkhairi, a mana sharing, a mana like, mu je zuwa mu ga abin da yake faruwa tare da ku baki ɗaya.
Nijar cewa ku ne cibiyar kasuwancin ƙasar Nijar. Kuma haka ake so, haka muke son mu ga Nijar ta kasance, kowa da kowa ya tashi tsaye a cikin ƙasar Nijar, musamman wurin harkar ginin ƙasa. Gaskiya ba abin da za mu ce ma 'yan Maraɗi sai dai mu ce ku ƙara ƙoƙarin da kuke yi. Masu kuɗaɗen ku suna da zuciya ta yi, mun gani. Ba abin da za mu ce masu kuɗaɗen Maraɗi sai dai mu ce ku ƙara ƙoƙari kuna fidda ƙasar Nijar cikin walakancin da take ciki. Nan kowa ya gani shekaran jiya gada ni live, mutane sun fito sun ce baƙaƙen Nijar ai ba komai ne ba a Nijar. Ba abin da suka kama Nijar sai kaskanci da walakanci. Kenan dan haka baƙaƙe, musamman ma ƴan Maraɗi da ta kasance cibiyar kasuwanci, kuma ita ce aka yi sallah ta 3 août a can. Kenan ku tashi tsaye ƴan Maraɗi, kuna da masu kuɗaɗe, kuna da masu zuciya. Ko kamfani na harakar bisuka waɗanda aka fara yi a ƙasar Nijar, Maraɗi aka fara yin ta, Garba Mai Saje. Benef Afuwa ma ta fita daga Maraɗi. Kenan ƴan Maraɗi kuna da zuciya, kuna da kuɗaɗen yi. Ba ku kaɗai ne ba, duka jihohin nan takwas a Nijar akwai masu kuɗaɗe, akwai waɗanda ke da zuciya yi. Amma yanzu muna magana ne akan Maraɗi saboda can ne aka yi sallah ta 3 août a jihar Maraɗi, kuma mun ga abin da suka nuna ma ƴan Nijar, mun ga ƙoƙarin da suka yi. Kenan kiran mu a yau zuwa ga Maraɗi shine masu kuɗaɗen ku su hiddo dukiyarsu su yi kamfanuka. Ba a ce su fiddo dukiyarsu su raba ma ƴan Nijar kyauta ba, a'a, su fiddo dukiyarsu su buɗe kamfanuka. Gorin da ake ma ƴan Nijar cewa ai ku baƙaƙe ba wani alherin da kuka yi, ba wani kamfanin da kuka yi ma ƙasa, waɗanda suka yi kamfani a cikin ƙasa suke ciyar da ƙasa gaba su ne jajaye, baƙaƙe ba mu ga amfanin su ba. Muna son ƴan Maraɗi ku nuna mana zuciya yi. Dama mun san kuna yi, dama mun san kuna da zuciya, kuma dama mun san kun taɓa yi. Garba Mai Saje kun fiddo ta kamfani na farko wanda ya fara hitowa ƙasar Nijar na bisuka, Maraɗi ne. Amma yanda aka yi kun ka bari mutane suka kashe muku wannan kamfanin kuma ya je ƙasa ba ku ƙara hiddo wani ba, shine muke kira a gare ku yanzu kamfani, kamfanuka muke so ƴan Maraɗi ku fiddo. Dama cibiyar kasuwancin ƙasar Nijar Maraɗi ce. Kuma mun sani kuna da masu kuɗaɗen, kuma kuna da zuciya yi. Yau duk kuɗinka in baka da kamfani aikin banza ne fa. Duk kuɗinka wallahi in kana so ka mallaki duniyan nan a zan kai ne ake ji da shi mai kuɗin duniya, wallahi in baka da kamfani aikin banza ne, aikin yofi, aikin banza ne. Kenan masu kuɗaɗen mu, in kwana ne kuke na ku dibin cewa in kun hiddo kamfani wanne za ku ciyar gaba, wallahi shirme ne kuke yi, kanku ne za ku ciyar. Yanzu ku zana mana masu kuɗi, mai kuɗi guda a duniya wanda bai da kamfani. Mai kuɗi guda za ku ce gashi mai kuɗi ne ya ci gaba a duniya bai da kamfani. Kamfanuka su ne mutum, su ne mutum. Yau ko su Bill Gates da kuke ji ana gayi, su Dangote, su Elon Musk da kuke ji ana gayi, da sauran masu kuɗaɗe na duniya, wallahi kamfanuka su suka musu kuɗi. Kuma kamfanuka in sun tashi su sai sun wadatar da ƙasarsu da kamfani sannan suka ƙetare. Yanzu misali Dangote kamfani nawa gare shi a cikin Najeriya? Za ku yi kidaya su? Bill Gates kamfani nawa gare shi a cikin duniya? Abu ne waɗanda ba za su misaltu ba. To amma masu kuɗaɗen mu wani bi, musamman baƙar fata, su sai su jibi in kana da shago guda shikenan, dama kana da inda kai zaka ci abinci ka, shikenan kuɗin naka ya isa. Alhali na san da a cikin Niger akwai mai kuɗin da ko Niger aka ɗaga aka saka kasuwa, wallahi zai iya sayan ta. A ɗaga Niger dai a yau a ce za ta kasuwa, wallahi zai iya sayan ta. Amma ba za su yi kamfanuka ba. Wannan rashin wayewar na kasuwanci da ake yi a da Wallahi ba wayewa ba ne wannan, jahilci ne. Yanzu zamani ya zo da kamfani shine mutum, kamfani shine rayuwa ta duniya yanzu wanda ake yayi. Yau ko ni da kuke gani matashi dan waje, ƙasar waje nake da zama da sauransu, wallahi guri na, shirye-shirye na, program kina in yi kamfani a cikin ƙasata, saboda na san kamfani a yau in buɗe kamfani guda, wallahi ba abin mamaki ba ne nan da shekara 5, shekara 3 za ku same ni da kamfani 10 ko fiye da 10 a cikin ƙasa. A yau dai in buɗe kamfani guda a Niger, ba mamaki nan da shekara 5 zuwa 10 za ku iske da kamfani fiye da 10, ko kuma ma idan duk jihohin Niger takwas suna da kamfanuka, ba abin mamaki ba ne. Ni dai da kuke gani ina nema, kuma kowane lokaci ina cikin harkar in nemi kuɗi. Wallahi ban yin kuɗi a duniyan nan ba tare da ina da kamfani ba. Duk kuɗin da Allah ya bani aikin banza ne nake ganin su in dai ba na mallaki kamfanuka ba. Ba kamfani guda ba, biyu ba, kamfanuka. Duk kuɗin da Allah zai bani, in dai ba na ga na mallaki kamfani ba, ni ganin nake aikin banza ne. Aikin banza ne nake gani, kuma shine cikin buri na, kuma shine cikin niyya ta da nake nan ƙoƙarin in ga na gina rayuwata, in ga na yi kamfani a ƙasar Niger birjik. Kuma insha Allah guri na zai cika, tunda na ɗau hanya kuma ina ƙoƙari kuma ina bisa hanyar yi. Kenan dan haka masu kuɗaɗen mu da matasa waɗanda ke waje da waɗanda ke gida, wallahi duk kuɗin da gare ka matashi, duk kuɗin da gare ka matashi, in baka da kamfani, bari wai kana ganin kana birgewa saman social media, kana kyautar miliyan 5, miliyan 10, ana cewa sai wane, wane shine mai kuɗi, wane shine kaza. Wallahi in baka da kamfani, duk kuɗin ka zuwa gaba ƙarewa za su yi, kuma akwai mu ƴan uwanka suna cikin talauci. Dama amfanin kamfanin shine in ka gina shi, ƴan uwanka za su samu aiki, sun yi ta cikin kaskanci. Ka wadatar da gidanku da ma'aikata, sannan kuma za ka iya in gidan naku kowa ya samu aiki, ƴan uwanka za ka ɗauki na waje. Shine dama amfanin kamfani. Al'umma za su ci ƙarƙashin ka, kai ma za ka ci ƙarƙashin al'umma, tunda kamfani abu biyu ne, abu biyu ne kamfani. Na farko, ka kama matasa aiki na ka kare ma waɗannan matasan mutunci. Na biyu, su kuma matasa za su yi aiki ƙarƙashin ka, dukiyarka ta haɓaka. Kenan kaga abu biyu ne: kai kana samun riba, matasan da kake ɗauka aiki su ma suna samun riba. Meye ribar da matasa suke samu? Riba ita ce suna aiki ƙarƙashin ka, kana biya, suna rufa ma kansu asiri. Shine ribar su na kuɗin da kake biya su, suna rufa ma kansu asiri. Ribar da kai kuma zaka samu, aikin da suke maka kana samun, kai ma kamfanin ka ya ci gaba, tunda baka faɗuwa, kana samun riba. Idan kaga abu biyu ne, duk wanda ya buɗe kamfani ya ce ai shine ya ciyar da ƙasa gaba, ce mai ƙarya shike yi. Kana ciyar da kanka gaba, sannan kuma kana ciyar da matasa gaba. Wannan gaskiya ne, matasa suna samun aiki ƙarƙashin ka, amma ba wai kana yin shi ne dan kai ma ka samu riba, dan babu wanda zai buɗe kamfani dan ya samu dan ya faɗi. Yau in ka buɗe kamfanin miliyan 100 misali, wata ya mutu kaga kayi faɗuwar miliyan 1, wata na biyu zaka kai faɗuwar miliyan 1, tun faɗuwar miliyan 2 kenan dawowa baya ne kake nan dai baka samu riba, wallahi zaka rufe shi. Amma in ka buɗe kamfani yau, wata ya mutu kai ka samu riba miliyan 5, wani wata kai ka samu riba miliyan 5, wallahi sai dai ka ƙara zuba kuɗi kana ƙara ɗaukar kamfanin, saboda nema ne kake yi, ba wai mutanen da kake ɗauka ba wai taimakon su ne kake yi ba, ka taimake su ma sun taimake ka. Yau duk wanda ya buɗe kamfani yana dibin ya taimaki wani ne, ƙarya shi ke yi. Sun taimake ka, ka taimake su, abu biyu ne: sun taimake ka, ka taimake su. Kenan yan uwa al'ummar Nijar, kiran da muke gare mu kenan yau na al'ummar Maraɗi, muna jinjina muku, kuma mun gani shugaban ƙasa ya je, kun karɓe shi hannu biyu, kuma ya yi jawabi ga al'umma zuwa ga abubuwan da suka faru a cikin ƙasa. Kenan yan uwa yan Nijar, yan Maraɗi, mun kiran da ke gare mu kenan na wagga sallar da aka yi ta turuwa, sallar dashen itace a ƙasar Nijar. Kiran da gare mu shine masu kuɗaɗen ku su sa hannu cikin aljihu su buɗe kamfanin, duk da mun san kuna da kuma kun yi, amma ku ƙara yi, ku dage.
Ban taɓa gani abin da bikin mutum ya kawo ba. Barawon waya bikin mutum, barawon tele bikin mutum, mai fada cikin katanga mutane bikin mutum, barawon awaki bikin mutum. Mene ne ya kawo muna? S'il vous plaît, entre nous, en âme et conscience. Kun ce mu mun yi haka, mun yi haka. Nous, nous sommes chez nous et personne ne peut nous déplacer ici. On va mourir aussi, vous voulez ou vous ne voulez pas.
Kamar ka ida magana ka kake so ka Ibrahim, ya haƙuri, Ibrahim, ya haƙuri, ya haƙuri, Ibrahim, samu zuciya ka sun ya haƙuri. Bari ka ida magana ka kamar da kake so ka to saƙon da kake so ka tura ma 'yan Nijar, ko kuma kamar akwai wani sauran abu wanda ka rabu a cikin zuciyarka wanda kake so kamar ka ƙara fayyace ma 'yan Nijar shi. Bakin magana ka kenan ko akwai sauran abun da kake?
To masu kuɗaɗen mu, Allah sa ya zan za ku ji ciwon kanku. Kuma 'yan Maraɗi, muna jinjina muku da ƙoƙari da kuka yi na taro da shugaban ƙasa, kuka tarbe shi hannu biyu. Kun yi, mun gani, mun gode, kun yi ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna gode yan uwa, ku yaɗa mana wanga bidiyon al'umma su gani su san halin da ake ciki. Mun gode.
Ga wanda suke son ganin irin yadda mutanen Maraɗi suka karɓi shugaba Abdurrahman Tchiani yayin da ya je musu wani biki da aka gabatar. Ga wanda ba su san yadda abin ya kasance ba, bari mu samu kuɗan kaɗan daga yadda abin ya kasance domin ji da ganin yadda abin ya kasance. Kada manta da ci gaba da yi mana sharing, liking akan wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Garin na Kurungusam dai yana cikin departament ɗin Gidan Rumji. A nan ne aka gudanar da babbar sallah na dashen itatuwa wanda mai girma babban Général d'Armée shugaban ƙasar Niger, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, ya isa domin gudanar da shagulgulan sallar dashen itatuwa. Ga dai ƙarin haske tare da abokin aiki namu Alhaji Abubakar Bizo daga jihar ta Maradi.
Shigowar mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani kenan a wannan hili mai faɗin murabba'in eka 50 da aka keɓe a nan karkarar Kurungusau da ke cikin gundumar Gidan Rumji a jihar Maradi. Hilin da aka gudanar da shagulgulan bikin ranar 3 ga watan Agusta a ƙasar mu Nijar, ranar dashen itatuwa, ranar da kuma ƙasar mu Nijar ta riƙe domin tuna ma jama'a irin zaluncin da turawan mulkin mallaka suka yi a nan ƙasar mu a shekarun da suka wuce. Da shigowar tasa, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya samu gaisuwa ta ban girma irin ta soja daga jami'an tsaro waɗanda ke wurin. Bayan haka ne sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya zagaya a cikin wannan hili domin gaida jama'a waɗanda suka halarto wannan babban biki. Daga nan sai aka shiga bikin gadan-gadan, inda aka saurari jawabi na gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, wanda ya soma da godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da dama aka zaɓi jihar Maradi domin gudanar da wannan babban biki na ƙasa. Sannan ya yi kira na musamman ga duk lahirin al'ummar jihar Maradi, musamman ma waɗanda suke wannan yanki na Kurungusau, da su ba da himma sosai, su jajirce wajen kula da kuma tattalin waɗannan itatuwa dubaye da za a shukawa. Daga nasa ɓangare, ministan da yake kula da sha'anin ruwa da tsafta da kuma muhalli, Kanal Mai Zama Abdullahi, a cikin jawabinsa ya yi bayani akan taken da aka riƙe a wannan shekara ta bana a albarkacin wannan sallah, inda ya ce taken yana da muhimmanci sosai saboda yana jan hankalin al'ummar Nijar zuwa ga ƙoƙarin dasa itatuwa ire-iren waɗanda suka ɓace a dawa, domin dawo da ire-iren itatuwanmu na da na gargajiya da muka sani masu amfani sosai a wajen ci da kuma magunguna. Bayan haka ne sai aka karrama waɗansu daga cikin manya-manyan jami'ai na gwamnati da suka nuna ƙwazo, hazaƙa da kuma adalci da gaskiya a cikin ayyukan da gwamnati ta rataya a wuyansu da irin amanar da suka riƙe a cikin aikin. Daga nan sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya yi jawabi tare da taɓo tarihi na tsakanin Katsina da kuma Gobir, ire-iren rashin fahimtar da suka sha shiga tsakankanin waɗannan al'ummomin guda biyu, amma duk da haka bai hana an zamna lafiya ba. Saboda haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya ce ire-iren wannan dattako da kuma kishin kai da kishin ƙasa irinsu muke buƙata domin mu fahimci juna, Illahirinmu al'ummar Nijar baki ɗaya, saboda mu zauna lafiya, sannan kuma mu yi ƙoƙarin ba da gudunmuwa domin gina Nijar tare. To bayan haka ne sai aka dukufa ga dashen itatuwa, wanda shine ma babban makasudin wannan biki na ƙasa da ya kawo al'umma a nan yankin Kurungusau da ke cikin jihar Maradi. Itace kimanin 16,650 ne za a shibkawa a wannan wuri. Amma iccen da aka fi ba muhimmanci a shekarar bana shine iccen ɗorowa, ko in ce gwanda, saboda muhimmancinsa a rayuwar bil'adama a fannin cimaka da kuma magunguna. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani shine farko ga dasa nasa icce, bayan shi sai mambobi na majalisar ceton ƙasa, sannan gwamnan jihar Maradi, sannan babban darikita a fadar shugaban ƙasa cewa da Dr. Sumana Abubakar shi ma ya dasa nasa icce, sannan babban mashawarci na musamman a fadar shugaban ƙasa cewa da Ahmadu Labo Maraya shi ma ya dasa nasa icce, sannan sauran al'umma waɗanda suka halarci wannan bikin kowane ya yi ƙoƙarin dasa iccensa. A ƙarshe an wa juna nasiha da kuma kira na musamman domin a yi tattalin waɗannan itatuwa ta yadda za su iya su girma kuma a ci moriyarsu tsawon lokaci. An kammala wannan sabga ta yau 3 ga watan Agusta shekara ta 2026 ne cikin farin ciki da murna, tare da ba da tukuici zuwa ga waɗansu manyan manoma guda uku waɗanda suka nuna jarumta da kuma ƙwazo wajen raya gandun daji. Ministan da yake kula da harkokin ruwa da tsafta da kuma muhalli shine ya ba da tukuici na uku, sannan ministan tsaron ƙasa ya ba da na biyu. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani shi kuma ya ba da tukuici na uku cikin girmamawa ga su waɗannan bayan Allah da suka nuna kishin ƙasa da kuma aiki.
A wannan kenan, da haka ko da nan muka tsaya bakin gwargwado mun kawo muku abin da ya kamata. Amma kafin mu yi sallama da ku, ku ɗan biyo mu kaɗan, muna da ƙarin haske a cikin jaridu inda muke so mu kawo muku wasu abubuwa na musamman kamar yadda za mu gani tare da ku insha Allah. To wannan kenan, kafin mu yi sallama da ku a cikin Nijar ɗin ne, bari mu karanto muku ɗan kaɗan daga abubuwan da suka wakana. Da farko za mu fara da abin da wannan jarida ta Zindirbes ta sa, inda suka wallafa mana hoton matashiya 'yar gwagwarmaya, wato matashiya 'yar gwagwarmaya a Maraɗi wadda ake kiranta da Nana Surayya Abubakar Abdulkarim. Ita ma tana taya ɗaukacin al'ummar Nijar murnan wato ranar ƙasa ta shuka bishiya wadda ake gudanarwa a ranar 3 ga watan Agusta na kowace shekara. Kamar yadda ga hotonta kuna gani, masha Allah, masha Allah. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan za mu ga cewa tuni Janar Tchiani ya koma wato Yamai bayan halartar bikin ranar ƙasa ta shuka bishiya a Maraɗi. Shugaban jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya koma babban birnin ƙasar wato Yamai bayan ya kammala halartar bikin ranar ƙasa ta shuka bishiya karo na uku da aka gudanar a Maraɗi. Bayan saukar jirginsa, shugaban ƙasar ya samu tarba daga Firayim Minista Ali Lamine Zeine tare da manyan jami'an gwamnati da na soji na babban birnin ƙasar. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zindirbes za mu ga cewa Janar Tchiani ya karɓi ministocin muhalli na Burkina Faso da Mali a Maraɗi. Shugaban jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya karɓi ministocin da ke kula da harkokin muhalli na Burkina Faso da Mali a wani taro da ya gudana a gefen bikin ranar ƙasa ta shuka bishiya karo na uku a Maraɗi. Ganawar ta gudana ne tare da halartar ministan harkokin ruwa, muhalli da tsaftar gari na Nijar, Wato Kanal Maizama Abdoulaye, da kuma mataimakin daraktan ofishin shugaban ƙasa, wato Salim Muhammadu Gado. Taron ya mai da hankali ne kan ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen uku a fannin kare muhalli da bunƙasa albarkatun ƙasa. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa ruwan sama mai yawa ya mamaye wata ƙorama a yankin Timiya na jihar Agadez. Wani bidiyo a shafin Air Info Agadez ta wallafa ya watan da ta wallafa ya nuna yadda ruwan sama ya mamaye wata babbar ƙorama a yankin Timiya da ke jihar Agadez. Rahotanni sun bayyana cewa an samu saukar ruwan sama mai yawa a sassa daban-daban na jihar Agadez a ranar Asabar 1 ga watan Agus shekara ta 2026, lamarin da ya haifar da cikar wato magudanan ruwa da ƙoramu a wasu yankuna. Har ila yau za mu ga cewa ministan muhalli ya yaba da ɗaukan sabbin ma'aikatan hukumar ruwa da dazuzzuka. Ministan muhalli ya yaba da matakin shugaban jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, na amincewa da ɗaukar sabbin ma'aikata guda 1,000 na hukumar ruwa da dazuzzuka, yana mai bayyana hakan a matsayin wani muhimmin mataki na ƙarfafa kare muhalli da bunƙasa albarkatun ƙasa. Ministan ya bayyana hakan ne jawabinsa yayin bikin ranar ƙasa ta shuka bishiya da ake gudanarwa a faɗin ƙasar, inda jihar Maraɗi ke karɓan baƙuncin bikin na bana. Ya kuma bayyana cewa a wannan shekara an shuka bishiyoyi guda 15,650 a fili mai faɗin hekta 50 da ke Chadakori, yayin da aka zaɓi bishiyar wato a bishiyar shekara domin nuna muhimmancinta wajen kare muhalli da bunƙasa albarkatun ƙasa. Kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto, wannan samfur ne na irin abun da wato ya faru. Idan kuwa muka ɗan matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa gwamnan Maraɗi ya bayyana nasarorin muhalli a jawabinsa na ranar ƙasa ta shuka bishiya. Gwamnan jihar Maraɗi ya bayyana cewa jiharsa ta samu gagarumar nasara a fannin kare muhalli a zangon farko na shekara ta 2026. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jawabinsa yayin bikin ranar ƙasa ta shuka bishiya wanda aka gudanar a jihar Maraɗi a matsayin mai masaukin baƙi na bikin na bana da ake gudanarwa a faɗin jamhuriyar Nijar. A cewarsa, an farfaɗo da hekta 2,536 na ƙasar da ta lalace tare da samar da tsirrai guda 68,300, watan 683,417. Ya kuma ƙara da cewa an aiwatar da wasu muhimman ayyuka na kare muhalli da nufin bunƙasa albarkatun ƙasa da yaƙi da matsalolin sauyin yanayi. Ya bayyana cewa waɗannan nasarori sun nuna irin ƙoƙarin da gwamnati da abokan hulɗarta ke yi wajen tabbatar da Ɗorewar muhalli da inganta rayuwar al'umma. Kamar yadda muke gani a jikin wannan hoto, shine abin da muke wato karanto muku. Idan kuma muka ɗan matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci bikin ranar ƙasa ta shuka bishiya a Maraɗi. Shugaban Jamhuriyar Nijar kuma babban kwamandan rundunar soji, Janar Abdurrahman Tchiani, ya jagoranci bikin ranar ƙasa ta shuka bishiya karo na uku wanda aka gudanar a Chadakori cikin dajin wato Kurungusu da ke gundumar wato Gidan Rumji a jihar Maraɗi. An gudanar da bikin ne a ƙarƙashin taken "Maido da albarkatun ƙasa a masu amfani da ginshiƙin Reforestation." Bayan isowarsa wurin taron, shugaban ƙasa ya karɓi gaisuwar sojoji, sannan ya samu tarba daga jami'an gwamnati, sarakunan gargajiya, shugabannin addinai daban-daban na jama'a. Shugaban ƙasa ya raba kyaututtuka ga waɗanda suka yi fice a gasar kare muhalli ta ƙasa, tare da karrama wasu fitattun mutane da lambobin yabo saboda gudunmawar da suka bayar wajen bunƙasa muhalli. Janar Abdurrahman Tchiani ya sake jaddada aniyar gwamnati na ƙarfafa tsaro, cimma wadatar abinci, inganta kiwon lafiya da samar da ayyukan yi ga matasa. Daga nan ne ya shuka bishiyar Nere matsayin alamar ƙaddamar da bikin ranar ƙasa ta shukar bishiya wato ta bana. A jihar Diffa, a nan ma an gudanar da bikin ranar ƙasa, wato ranar ƙasa ta dasa bishiyoyi na 3 ga watan Agusta shekara ta 2026 a matakin jiha. A daidai lokacin da ake gudanar da bikin a faɗin Nijar, bikin na wato na bana ya gudana ne ƙarƙashin taken "Maido da albarkatun ƙasa masu amfani da ginshiƙin Reforestation." A yayin bikin a Diffa, an kuma yi nazarin kan irin nasarorin da aka samu a dajin Jarumi Idrisa Aloma, wanda ya zama ɗaya daga cikin muhimman ayyukan kare muhalli a jihar. Gwamnan jihar ta Diffa, Janar Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi kira ga al'umma da su ƙara himma wajen shuka da kula da bishiyoyi domin yaƙi da hamada, farfaɗo da ƙasashen da suka lalace da kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Da wannan rahoto muke muku fatan alkhairi, mu haɗa ku a rahoto na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah, kada a manta dai mana share, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.